Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata, mun tsaya babi na 6, a yau insha Allah za mu tashi babi na 7.
Bismillahirrahmanirrahim. Da kumburarren fuska ta ne murmushi tare da ƙara rufe idona, ganin fuskar Nasir da nake tunanin a mafarki ya zo min, dan ni na san babu yanda za a yi Nasir ya zo inda nake. Na so a ce na gan shi na bashi amanar 'ya'yana. Zuwa yanzu farin ciki barin wannan azababbar rayuwar da na tsinci kaina nake, ina kuma bakin cikin rabuwa da Nadiya da Zahira. Ko ya rayuwarsu za ta kasance bayan raina? Kundin kukan Nasir ne ya saka na ƙara buɗe idona na kalli Nasir da ke durƙushe a bakin ƙofa, jikinsa na rawa. Ko ta ina hawaye na zubo masa. Umma kuwa tana daga bayansa, hankalinta a bala'in tashi, sai rawa jikinta yake, tana kiran sunan Nasir da ƙarfi. Dan kaduwar Na'ima da Nasir na nufin duk aikin da ta yi a kansa ya wargaje. Ita kanta Na'ima duk shirin da ta yi kan akan ta wargajewa zai yi, dan ta san Nasir sai ya yi tsayuwar daka a kanta. Gashi tukunyar da ta tsaface mutane da dama ya fashe, wanda hakan ke nuni duk a yau za su dawo hayyacinsu. Waye ya mata wannan ɗanyen aikin Nasir ya dawo hayyacinsa? Ba ta da burin da ya wuce janye Nasir kar ya kai ga isa wajen Na'ima, don ita ta san wahalar da ta sha kafin ta iya shiga tsakaninsu. Da iya karfinta ta ci gaba da kiran sunan Nasir. Ni ko ganin Nasir na ta kuka yana kallo na tare da kiran suna na yasa ni ɗan rintsa hannuna, saboda na ga ko dai ba mafarki nake ba. Ganin tabbas ba mafarkin nake bai sa an ji wani irin hawayen farin ciki ya zubo min. Da Allah ya amsa min addu'ata da zan ƙara ganin Nasir na bashi amanar ‘ya'yana kafin na mutu. Ganin Nasir ba shi da niyyar tasowa sai sharɓar kuka yake yana kiran sunana ya sa na gwada magana. Nasir, ƙara so gare ni don Allah na baka amanar Zahira da Nadiya kafin na mutu. Nasir miƙewa yana jin kafafuwansa kamar ba za su ɗauke shi ba, halin da ya ga Na'ima a ciki ya bala'in ɗaga masa hankali. Yanzu Na'imarsa ce ta dawo haka duk tsawon lokacin nan, ta yaya take rayuwa a haka ita kaɗai? Anya ya riƙe amanar da iyayenta suka bashi kuwa? Ina hankalinsa yake duk lokacin nan ya iya manta matarsa uwar 'ya'yansa?
Kuka yake sosai, jikinsa na raba. Yadda ta kumbura ya sa hankalinsa ya bala'in tashi, a haka ya isa wajenta. Tun kafin Nasir ya ƙaraso wajena wani irin kuka ya ƙwace min, sai da mutuwa ta zo min Nasir zai zo wajena. Mai na yi masa haka ya watsar da ni? Hannuna da ya riko cikin nasa hawaye na ta zubar masa yasa na fara magana ina, haba Nasir. Mai na yi maka haka da na cancanci haka daga wajenka? Mai na yi maka da zafi haka Nasir da zaka watsar da ni bayan ka san ba ni da kowa sai Allah sai kai? Idan wani abu na yi maka Nasir, mai yasa ba za ka gaya min na nemi yafiyarka ba? Nasir, ka san rayuwar da na rinka yi kuwa a cikin gidan nan, sai da kaga mutuwa ta zo min zaka zo Nasir. Ba za ki mutu ba Na'ima, insha Allah ba za ki mutu ba. Yanzu na dawo gare ki Na'ima, wallahi duk abin da ya faru ba a cikin hayyacina nake ba Na'ima. Ke mai ba wani labari ne, wallahi ko dabba ba zan iya cutar da shi ba, ballantana ke da kika kasance rabin rayuwata. Wallahi Na'ima sai a yau na dawo hayyacina, wallahi duk tsawon lokacin nan kaina a juye yake, idan Allah ki yafiye min Na'ima. Mai ya kumbura ki haka Na'ima, mai ya same ki haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai Nasir ke iya maimaitawa yana tattaba jikin Na'ima da ke kumbure. Cikin ta ma yayi wani irin tsini da kumburi kamar zai fashe. Nasir, ga amanar Zahira da Nadiya nan, dan Allah ka kular min da su, kar ka bari a cutar min da su Nasir, mutuwa zan yi. Insha Allahu ba za ki mutu ba Na'ima, za ki samu lafiya insha Allahu, yanzu ba abin da zai ƙara samun ki, ina nan tare da ke, za ki haihu lafiya, kin ji Na'ima ta. Girgiza kai kai na idan ni na san mai nake ji a jikina. Nasir da sauri ya shiga ban ɗaki ya ɗora alwala ya fito ya shimfita sallaya, dama da akwai Ƙur'ani a ɗakin ya buɗe. Ya tada sallah ya fara addu'ar da Malam Musbahu ya ce yayi, sai da ya kusa awa a tsaye bai yi ruku'u ko sujjada ba. Haka ake yin addu'ar sai da ya fara jin kiran sallar asuba ya ruku'u da sujjada yayi ta kai wa Allah kukansa yana nema mahaifiyarsa shiriya da yafiyar Allah. Ni kuwa kasancewar Nasir a ɗakin da karatun Qur'anin da ya fara yi ya sanya min wani irin natsuwa. Ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Nasir kuwa kasa ma fita masallacin yayi a ɗakin ya sallar asuba, da ya idar kuwa ya ci gaba da addu'a da Malam Musbahu ya bashi. Sai da ya gama wajen ƙarfe 7 ya bar kan daddumar ya kalli barin da Na'ima take yana jin wani irin tausayinta.
Zahira da Nadiya da ya ga sun tashi sa ya ƙarasa kan gadon ya sauko da su, ya zauna a gefen Na'ima da har lokacin a kumbure take, ya fara tuttufa mata addu'o'i yana shafe mata jikinta. Shi kansa ya san wannan kumburin ba na lafiya ba ne. Har daɗe yana tofa mata addu'o'i kafin ya riƙe hannunsa. Zahira ya yi waje, sai a lokacin Hajara ta faɗo masa ko ina ta yi oho. Bai kalli ma inda ɗakin ta yake ba, ya shiga ɗakin sai ya wanka a gurguje, ya yi wasu Zahira brush, ya fito ya shiga kicin ya haɗa musu breakfast. Da yake ba abin da Nasir bai iya ba, har a lokacin bai ji motsin kowa ba. Yana gama ya fito daga kicin ɗin tare da breakfast ɗin da ya haɗa, ya nufi ɗakin Na'ima. Ya ijiye ya haɗa wasu Zahira ce, har a lokacin Na'ima bacci take. Hakan ko ya ɗan kwantar masa da hankali, ya ijiye abin karyawarta a gefen gadon ya fito waje. Duk abin da Hajara za ta yi masa ba zai taɓa iya canza ta ba, ita ce dai mahaifiyarsa. Bai isa ya yi fushi da ita ba. Ɗakin ta yi nufa ya tura ƙofar ya ga ba kowa, har su Safiya ma bai gansu ba. Haka ne yasa ya fara mamakin inda suka kwana, ba inda bai duba ba bai gansu ba. Ɗakin sa ya koma ya ɗauko rediyon sa da kasal ɗin da ke ɗauke da karatun Kur'ani izo 60, ya jona rediyon ya saka kasal ɗin a ciki tare da kunnawa. Take suratul Yunus ta fara tashi, ya ƙarasa wajen Na'ima ya fara tashin ta. Kamar a mafarki na ji ana tashi na daga daddaɗan baccin da ya ɗauke ni, wanda rabona da na yi irin shi zan iya cewa tun farkon aure na. A hankali na buɗe idona na ga Nasir a tsaye a kaina, na rufe idona na sake buɗewa. Ashe dai a gaske Nasir ya zo ɗakina, ba mafarki ba ne. Yanda gari yayi haske yasa na san gari ya waye. Kuma ban mutu ba kamar yadda nake tunanin ajiye zan koma ga mahalicci na. A fili na fara hamdala ina nanatawa, jikina da yamin nauyi da nake jin sa a daddaure. Yanzu duk babu, sai kumburin dai da na yi da ban sace ba har a lokacin. Shi ma Nasir taya ni gode wa Allah yake. Na miƙe zaune ina, "Nasir, ban mutu ba, alhamdulillah, karki damu Na'ima, ba za ki mutu yanzu ba insha Allah." Miƙewa ne da sauri. Nasir yayi saurin taro ne yana ce min na yi hankali, na ce masa kar ya damu, sallah kawai nake so na yi. Sai da na yi wanka na wanke baki na ɗaura alwala na fito na saka doguwar riga na tada sallah. Duk sallar da ban yi ba jiya na rama, na zo na yi sallar asuba. Ni na san ikon Allah ya sa har yanzu nake raye. Nasir yana gefen gado a zaune yana kallo na, yana ganin na idar ya kawo flask ɗin kayan karyawar gaba na ya haɗa min shayi mai bala'in kauri. Ga kwai shi ma da kaurinsa da ya soya. Tankwashe kafar sai ya fara ƙoƙarin bani, ni kuwa hawaye suka hau zubo min, ina ganin kamar dai mafarkin nake yi. Ya shirabo na da na sha shayi haka, ya shirabo na da na ga mijina a ɗaki na. Ko ina Umma take da ta min addu'ar Allah ya ji kaina? Kafin shayin ya ƙara dosar bakina da shi. Ni kuwa na kau da kaina ina, "Umma, ina Umma ka shigo ɗaki na har ka kawo min abincin karyawa?" Wani irin kallo Nasir ya yi min yana daba a baki abincin karyawa ne. Ganin yadda idan sai kaɗa ya ja da alamar kuma da gaske bai san ana min hodar yunwa bai sa na karɓi kofin shayin daga hannunsa. Na fara kurɓa ba tare da na sake cewa komai ba. Cikin ƙanƙanin lokaci na gama shanyewa. Ya ƙara haɗa min wani, na ƙara shanyewa. Dauriya kawai yake a gabana, amma so yake ya keɓe yayi ta kukan tausayi na. Bakin ƙofar da Umma ta binne abu jiya ya zura wa ido, ina so na yi wa Nasir maganar binne abu da Umma ta yi, ina tunanin yadda zan gaya masa da yadda zai ji. Nasir kuwa ganin ta ci abincin ya miƙe yana bari ya je ya dawo, akwai abin da zai je ya yi, ba zai daɗe ba. A tsorace na kwalo ido ina miƙewa tare da waige-waige ina, "Dan Allah Nasir, kar ka ƙara tafiya ka bar ni. Ka tafi da ni duk inda zaka je ko ka kai ni wani wajen." Ido ya zuba min yana kallo na da ya ga yadda jikina ke rawa cikin tsoro. Hannuna ya riƙe, ya riko hannun Nadiya da ɗayan hannun yayi hanyar fita daga ɗakin da mu. Kafin mu isa bakin ƙofar na yi saurin tsayawa da tuna abin da Umma ta binne, ina tsoron na tsallaka dan abin da ta binnan kamar mai ciki. "Lafiya?" Nasir ya ce ya juyo yana kallo na. Inda ta binne abin na nuna masa ina, "Akwai abin da Umma ta binne a nan, ina tsoron tsallakawa." Wajen ya zuba ido ba tare da ya ce komai ba, ya saki hannuna ya ɗauko wani abin labule ya tsugunna tare da addu'a a bakinsa ya fara tona ramin. Da addu'a a bakinsa ya zaro farin abin, yana jin wani irin nauyi a kirjinsa. Wi duk wannan tsafin mahaifiyarsa ce take yi. Bai san lokacin da hawaye ya hau zubo masa ba. Shi kunyar ma Na'ima yake ji da ta san wace ce mahaifiyarsa. Waje yi da abin ya kona ya dawo ya riƙe hannuna muka yi waje da Sinadiya, ya kai mu ɗakin sai ya koma ya ɗauko rediyonsa da har lokacin yake karatun Kur'ani. Ya kura balam ɗin rediyon ya kwantar da ni akan gadon. Yana, "Yanzu zan dawo insha Allah, akwai addu'o'in da nake so na karɓo na yi miki don wannan kumburin naki ba na lafiya ba ne. Ki kwanciyar ki a nan, babu wanda zai shigo, zan kulle ku ta waje, idan na dawo zan buɗe ku." Sosai na ji na rage tsoron da nake, ina kallon sa ya fice daga ɗakin tare da kulle mu. Ina fita bai zame ko ina ba sai wajen Malam Musbahu, inda ya bashi labarin yadda na kumbura. Shi ko ya ɗauko masa ganyen magarya da ruwan Zamzam da addu'o'in da zai yi a cikin ruwan Zamzam ɗin da zai shafa jikin Na'ima da shi.
Nasir bai dawo gidan ba sai da ya biya ta wajen da ake sayar da tumakai ya siyi wani katon tunkiya mai ɗauke da ciki haihuwa yau ko gobe, kamar yadda Malam Musubahu ya ce. A hanyar komawarsa gida ya siya masa abincin da za su ci. Nasir na fita wani baccin ya ƙara awon gaba da ni mai daɗin gaske. Sai da ji ƙarar buɗe ƙofar na buɗe ido na, tunda Nasir ya dawo bai ƙara fita waje ba. Addu'o'i kawai yake yi da karatun Qur'ani. Sosai na shiga tausayin mijina saboda tsayuwar da yake sha. Tun ɗayan dare haka yake tsayawa da Qur'ani a hannunsa yana karantawa. Duk kafafuwansa sun kumbura, kuma na san duk saboda ni yake wannan addu'ar. Abincin da za mu ci kawai yake fita da shi, idan ya kawo mana sai ya dora daga inda ya tsaya. Ni ma ba a bar ni a baya ba, sosai ni ma na dage da addu'a akan Allah ya sauke ni lafiya. Duk da na rage kumburin sosai tunda Nasir ya shafa min ruwan zunzun da ganyen magarya. Sosai nake mamakin inda su Umma suka shiga, dan ni na san ba sa cikin gidan. Sau biyu ina tambayar Nasir sai ya ce min shi ma bai san inda suka tafi ba. Hajara da 'yan kungiyarta sosai ransu ya ɓaci da wargajewar da aikinsa ya yi, tunda suke a ƙungiyar ba a taɓa samun wacce ta ba su ciwon kai kamar Na'ima ba. Hajara kuwa har da kukanta wiwi tana cewa shugabarta ta yi mata mummunan aikin da za ta kawo ƙarshen Na'ima da ta zame mata ƙarfen kafa har take neman raba ta da Nasir. Akan ta Nasir ya rufe ido ya ture ta. Da yake mugaye ne, tuni suka haɗa ƙarfi don su kawo ƙarshen Na'ima. Ko ta ƙaƙa su kashe ta, amma ina duk aikin da suka yi wargajewa yake saboda ƙarfin addu'ar da Nasir yake yi. Babu wacce bata zama maciji da magidan su kashe Na'ima ba, amma suna zuwa gidan suke bacewa saboda karatun da ya karaɗa gidan. Sosai suka ci gaba da gwada sa'arsa akan Na'ima, amma duk a banza. Haka ne yasa Hajara fara kukan bakin ciki dan gani take yar karamar yarinyar Na'ima wai har ta gagare ta. San bata yarda Allah ne ya shiga lamarin Na'ima ba. Gani take akwai abin da Na'ima ta taka shi yasa ta kasa cimma burinta akan ta. Sosai tsanar Na'ima ya ninku a ranta, ta rinka shan manyan alwashin halaka Na'ima. Nasir ko ita kadai ta san mai zata masa da ya fifita Na'ima a kanta. Ƙarfi da yaji suka kasa komawa gidan saboda addu'o'i da karatun da Nasir ya dage da yi. Daidai da su Safiya su ma ta saka su ƙungiya wai duk don su rinka taka duk wanda ran suke so, kar su yi tausayi, kar su yi yafiya. Ranar da ya rage kwana 2 Nasir ya gama addu'ar da yake yi da rana, Hajara ta zo gidan da Safiya da ta daidaici Nasir na girki don tana ganin komai ta madubi. Ta shiga gidan fuskar ta a bala'in haɗa. Nasir na ganin ta ya tsugunna ya gaishe ta. Bata amsa ba, ta samu waje ta zauna da Safiya ta kalli Nasir tana, "Daga yau ban yarda ka ƙara kunna wannan rediyon ba. Idan ka ƙara wallahi zan maka baki." Nasir bai ce komai ba don duk ya gane matsalar mahaifiyarsa, abin da bata sani ba. Kai bai kunna rediyo ba zai iya karatunta da kansa. Hajara zaginsa kawai take tana neman yi masa baki. Bata da burin da ya wuce Nasir ya je masallaci ta fada ɗakin da Na'ima take ta caka mata wukar tsafi. Sai dai kash, ba inda Nasir ya je a ranar, yana ɗakin tare da Na'ima da 'ya'yansa. Sosai Hajara ta rinka neman hanyar da za ta cimma burinta akan Na'ima, amma Nasir bai bata wannan damar ba. A ranar da ya gama addu'ar ya faki idan Hajaran ya fita dan ya je ya yanka tinkiyar ya binne. Daji ya kai tinkiyar ya yanka ya binne, inda take Na'ima ta fara naƙuda ga dangadan ta fara salati tana kiran sunan Allah da na Nasir da 'ya'yanta. Hajara kuwa shigowarta kenan gidan ta ji muryarta, dan bata kwana a gidan ba in dai Nasir zai ware murya ya karatun Qur'ani. Ɗakin Nasir ta leka ta ga Na'ima ita kaɗai, wani irin farin ciki ya lulluɓe ta, ta fito da sauri ta shiga ɗakin ta don ta ɗauko wukar tsafinta. Ni kuwa ganin Umma yasa an ji duk azabar da nake ji ya ɗauke duk daga yanda ta fita na san za ta dawo kuma na san za ta iya kashe ni. Da hanzarin da ban san ina da shi ba na buɗe windon ɗakin da babu bula a wannan lokacin, duk da windon ya min kaɗan kuma ya ɗan yi sama, a haka na hau ɗana windon na dura kamar ba mai naƙuda ba. Ina da rana gurji a ƙafata, ban tsaya ba na fara gudu. A daidai lokacin da Umma ta shigo ɗakin, ganin bata leƙa ta windon ta hango ni ina gudu, cikin tsananin bakin ciki ta ce da ƙarfi, "Allah ya tsine miki albarka Na'ima." Ba gabana nake kallo ba saboda waigen Umma da nake, haka ne yasa an ji na yi karo da mutum a daidai lokacin da marata ta yi wani irin murɗa min kafata ta riƙe. Take na fara zubar da jini guda-guda, na durƙushe a wajen ina neman taimako. Na san dai mutum ne, mutane sun kewaye ni ina kuma kallon su dishi-dishi. Kafin ido na ya kai ga rufiya na ji muryar Nasir a kaina yana ƙwalla min kira cikin tashin hankali. Nasir ko yana binne tinkiyar yayo hanyar gida da saurinsa, don haka kawai ya ji zuciyarsa bata kwanta da barin Na'ima ita kaɗai da Hajara ba. Sauri yake ta zuba sosai don bai fita da mota, da kafa ba ya fita. Tun daga bakin ƙofar gidan ya fara jin faduwar gaba, inda ya fada gidan da sauri tare da nufar ɗakin sa da ya hango a buɗe. A daidai lokacin da ya shiga ɗakin ya ji Hajara na tsiwa Na'ima albarka da wani irin kakkaifin wuka a hannunta tana huce. Cikin wani irin tashin hankali ya je jikin wundan tare da matsar da Hajara a daidai lokacin da ya ga ta Bangaji wani ta faɗi ƙasa. Ƙwalla mata kirayi ya bar bakin wundan da sauri. Hajara kuwa ta sha gabansa tana neman hana shi wucewa. Ƙarfi da yaji take son Na'ima ta mutu. Jinin da ta hango a kafar Na'ima bala'in faranta mata rai. Ba ta son wani ya taimake ta. Nasir cikin rufewar ido ya ƙwace hannunsa tare da hankaɗa Hajara yi waje da bala'in sauri, ya zagaya ta bayan gidan. Da gudun bala'i ya isa wajen Na'ima, har wani mai mota ya tsaya, wasu na neman ɗaukar ta. Da saurinsu ya ture su yana kiran sunan Na'ima. Cikin tashin hankali ya runguma Na'ima yana, "Dan Allah karki tafi ki bar ni Na'ima. Na shiga uku, Umma, mai na yi miki haka yake son kashe min farin ciki na?" Da kyar mutane suka bambara Nasir daga jikinta suka hau masa fadar ba mutuwa ta yi ba, su ma ta yi. Asibiti ya kamata a kai ta saboda irin jinin da ke ta zuba a jikinta. Nasir bai iya ɗaukar Na'ima ba saboda rawar da jikinsa ke yi cikin tashin hankali, san bai yarda Na'ima za ta rayu ba. Ganin irin jinin da take zubarwa, gani yake kamar Hajara ma ta samu nasarar caka mata wukar. Bai ma san lokacin da suka iso asibitin ba sai da ya ji mota ta tsaya, ya fita da sauri kafa ba takalmi. Allah dai ya taimaka ma asibitin da suke zuwa ne. Da sauri aka zo da gadon marasa lafiya aka ɗora Na'ima aka yi suka yi ciki da ita. Nasir kuwa kamar ya bi su ciki, sai dai wanda ya kai su ya ce ya kwantar da hankalinsa. Babu abin da zai faru insha Allah. Kafin Nasir ya hau masa godiya dan mutumin ya masa mutunci ba kaɗan ba. Duk motarsa ta ɓata da jini. Tunin nasu suka rufe akan Na'ima, tana farfadowa ta ci gaba da naƙuda tana kiran sunan Allah. Cikin minti 10 ta haifo katuwar ‘yarta da kana ganin ta zaka san ta kusa shekara a ciki saboda girmanta. Na'ima na jin kukar jaririyar hawaye ya fara zubo mata, ta daga hannunta sama tana gode wa Allah. Ba ta taɓa tunanin tana raye za ta haihu ba, tun ba su goge jaririyar ba ta miƙa masa hannu ta karɓe ta. Ta ƙura mata ido tana jin ƙaunar jaririyar na ratsa ta ko ita ina. Har hawayen da take na ɗiga a jikin jaririyar saboda tana wahalar da ta sha da cikinta da ita ma jaririyar ta sha. Duk hukubar nan da aka gana musu bai sa ‘yar ta mata ba, Allah ya yi sai ta rayu. Bakinta ta kafa a kunnen jaririyar ta karanta mata Fatiha a kunnenta dan gani take duk da ba zurfi ta ya ilimi ba. Fatiha da ta karanta mata zai kare mata ita daga duk wani sharri. Ita kanta ta san ba ikonta ko dabarar ta ba ne yake kare ta daga sharrin Hajara. Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim Al-Malikul Quddus Salam shi yake kare ta. Miƙa masa jaririyar ta yi ta kwanta tana ci gaba da hawaye. Tana jin nurses ɗin na ƙara mata jini saboda jinin da ta zubar. Suna ta hira girman jaririyar da kyawunta. Shigowar Nasir kamar wanda aka hankaɗo ɗakin ya sa Na'ima buɗe ido tana kallon sa. Hawaye na ci gaba da zuba a idonta. Nasir kuwa ajiyar zuciya ya sauke da ya ga Na'ima ta haihu lafiya, ga jaririyar an kwantar da ita a gefenta. Hamdala kawai yake a zuciyarsa, ya ƙarasa kan gadon a madadin ya ɗauki jaririyar ya riƙo hannun Na'ima cikin nasa. Ya ɗora hannunta a saman fuskarsa don baya so ta ga hawayen da ke neman zubo masa da ya kasa riƙe ba. Ya kasa yarda mahaifiyarsa ke son kashe masa mata. Har rashin imanin da ƙiyayyar da mahaifiyarsa ke yi wa Na'ima ya kai ta nemi ɗaukar ranta da tsohon ciki ba tare da tausayi ba. Shi kam iya sanin sa mata da tausayi aka san su. Ta yaya mahaifiyarsa za ta kashe mace ‘yar uwarta da ciki har rashin imaninta ya kai haka? Har yanzu yana cikin shak ɗin ganinta da wuƙa. Wai to dama haka take da ta yunƙurin kashe Na'ima kafin ya dawo hayyacinsa. Wai laifin mai Na'ima ta yi mata haka da zafi da har ya kai da ta nemi ɗaukar ranta? Na'ima kuwa tana jin danshin hawayensa a hannunta ta fashe da kuka. Daga ita har shi babu wanda ya yi magana sai da Na'ima ta gama dan kanta ta kira sunansa tana, "Nasir, na rasa mai nayi wa Umma ta tsane ni. Ban san mai nayi mata ba take son kashe ni. Cikin ikon Allah na rayu har na haihu da kaina, wanda ba haka Umma ta so ba. Ban san me yasa take son rabuwar mu ba. Amma Nasir, tunda har Umma ta iya ɗauko wuƙa don kawai da kashe ni, zama na da ita wallahi tallahi hatsari ne Nasir. Ina son na rayu saboda ‘ya'yana, ba zan rufe idona saboda ƙaunar son zama da kai na saka rayuwata a halaka ba. Har yaushe za mu ci gaba da irin wannan rayuwar? Don haka Nasir, don Allah don Annaba ka sauwaƙe min, zan je na nemi inda zan rinka koda wanke-wanke ne na riƙe kaina tunda ba ni da kowa sai Allah. Ni na san Allah yana sane da ni. Na gwammace na yi rayuwa da kowa akan na yi da Umma Nasir, don Allah ka sauwaƙe min. Na samu kwanciyar hankali tunda Umma ta sako ni gaba da ido ɗaya nake bacci. Ina tsoron mai zata min yanzu idan ta yi nasarar kashe ni, rayuwarka za ta ci gaba da shi Nasir, don duk sanda nake kake min ba za ka bi ni ba. Ka haƙura ka mata biyayya saboda na tsira da raina." Rufe idon ta yi a lokacin da Nasir ya ɗago jajjayen idon sai yana kallon ta, wanda hakan ya bala'in karya mata zuciya. Ita ma duk maganar da take ba kaiwa zuciya ke ba, ita ma ta san ba za ta iya rabuwa da shi ba. Ta dai gaji ne kawai, tana ganin kamar rabuwar tasu shine mafita a gare su.
Cikin karayar murya da ya ƙara saka Na'ima zubar da hawaye, Nasir ya fara magana. Yana ƙara damƙe hannunsa cikin nata. "Na'ima, ina ƙaunar ki, ina kuma son na rayu da ke har ƙarshen rayuwata.
Ba a san raina mahaifiyata ta kasance a haka ba, wannan ni kuma shine jarabawa ta. Kamar yadda Abba Hassan ya ce, daidai gwargwado ina iya ƙoƙari na dan na gana mata biyayya. Ina nema mata shirya a wajen Allah. Ban tsorata da Umma ba sai yau da na ganta da wuka a hannu. Ban san Umma ta yi nisa a tunarki ba sai yau Na'ima, na kuma rasa mai kika mata. Na'ima, na tsinci kaina a tsaka mai wuya, gefe ga ki da kika kasance rabin rayuwata, gefe ga mahaifiyata da ta kawo ni duniya. Na'ima, ba rabuwar mu ne alheri ko mafita ba. Kamata ya mu haɗa hannu ki taya ni na samu na cinye wannan jarabawar. Kar ki guje ni a daidai lokacin da nake buƙatar kafaɗar ki. Saboda ki rarrashe ni, insha Allah za mu yi magana ta fahimtar juna da Umma. Zan ba ta duk abin da take so, idan ya kama ni na mallaka mata duk dukiyata saboda ta bar ni na rayu da ke. Tsakanin mata da miji sai Allah. Cikin kankanin lokaci Nasir ya shawo kan Na'ima. Duk da Na'ima ta san in dai Hajaran da ta sani ne da kamar wuya iya magana ya sa ta rissina har ta ijiye makamanta. A ranar a asibitin suka kwana saboda jinin da aka kara wa Na'ima da sauran treatment ɗin da ake wa mai jego. Ba ƙaramin bacci mai daɗi Na'ima ta yi cikin kwanciyar hankali ba, wanda ta ji ina ma su dawwama a asibitin kar su koma gida.
Wajen ƙarfe 11 na safe aka sallame su bayan ya biya duka bills ɗin dan daidai da paint da su always da zani a asibitin suka siya, saboda ba su je da komai na haihuwa ba. A hanyar komawar su gida, Nasir ya siyi kayan jarirai da komai da suke buƙata. Suna isa gidan, gaban Nasir da Na'ima ya fara bala'in faɗuwa har mai taxi ya sauke musu kayan sa ya tafi. Sun kasa shiga gidan. Nasir sai da suka iso gidan ya tuna ma da ya tura Hajara da ta sha gabansa, wanda hakan ko kaɗan bai masa daɗi ba. Da ƙyar ya tattara kware ce kwashi kayan ya buɗe gidan ya shiga, Na'ima na biye da shi a baya. Rungume da jaririyar a bala'in tsorace. A hankali Nasir ya yi sallama a falon yana kallon Hajara da ke zaune ita kaɗai a falon sanye da doguwar riga a tamfa. Idan ta a rufe tana karkada kafa. Kamar mai neman gafara haka Nasir ya zauna a gaban Hajara, Na'ima ita ma ta durƙusa daga bayansa. Nasir cikin muryar da yake tunanin idan ya yi magana Hajaran za ta iya yafe masa. Umma, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri da duk abin da na yi miki. Umma, ke mahaifiyata ce, ina son da miki biyayya da har zai zama silar shiga ta aljanna, amma uwa da tausayi aka santa. Umma, ki tausaya min na samu kwanciyar hankali da iyalina. Idan wani abu Na'ima ta yi miki, dan Allah dan Annabi ki yafe mata. Marainiya ce, bata da kowa sai mu Umma. Duk abin da yake so wallahi zan miki. Dan Allah ki taimaka min na riƙe amanar da na ɗauka Umma. Ya zaki ji idan su Safiya suka yi aure uwar mijin suna masa haka, ya zaki ji Umma? Kul Nasir, ka gyara lafazinka, ba a yi matar da za ta taɓa min ‘ya'yana ba. Babu wanda ya isa ya taka Safiya ko Lami idan dai ina raye. Ko da ba na raye za su tsaya da kafafuwansu. Ka daina ma haɗa su da wannan mayyar Nasir, ba na son ta, so nake ka sake ta tun kafin ka rufe ni da duka a kanta. Nasir, jiya bangaje na kai har sai da na bugu da bango duk saboda ita. Hajara ta ce tana ci gaba da girgiza kafarta. Nasir haƙuri yayi ta bata, yana janyo mata ayoyi yana mata nasiha cikin siga. Na'ima ita ma cikin kukan ta rinka bata haƙuri, suka haɗu suka yi ta yi. Hajara kuwa yanda duk 'yan ƙungiya suka tsara mata ajiya ya sa ta daure ta saki fuskar ta ta ɓoye fashinta. Ta buɗe idonta tana naji na haƙura. Washe baki Nasir ya cikin farin ciki ya fara mata godiya kamar zai mata sujjada. Na'ima ko fargaba ne ya cika ta, ko kaɗan bata yarda da haƙura da Umma ta ce ta yi ba. In dai Umma ta ari irin wannan fuskar ta ba komai to ta fi hatsari, haka ne yasa hankalinta ya kasa kwanciya. Nasir kuwa sai washe baki yake yana murna ya karɓa jaririyar daga hannun Na'ima ya miƙa wa Hajara. Shi kansa Nasir sai da ya karɓa jaririyar daga hannuna da ɗan ƙarfi saboda yadda na kankame ta a hannuna kamar na zunduma ihu. Haka na ji kamar na ce masa wallahi akwai wani mugunta da Umma take haɗawa. Dan Allah kar ya bata ‘yata, amma ba damar na yi hakan. Addu'a kawai nake a zuciyata, Allah Allah ya kare min ‘yata daga sharrin Umma. Nasir bai san wace ce Umma ba, shi yasa yayi saurin yarda da ita. Karɓar jaririyar ce ta zura mata ido tana ayyana abubuwa da dama a ranta. Kamar ta saka hannu ta shaƙe jaririyar take ji, kamar ta zaro wuƙarta daga ƙugunta ta caka wa Na'ima har lahira. A haka ta riƙe jaririyar ba don tana so ba. Ni dai kwanakin da suka biyo baya duk a tsorace nake da Umma dan ban gane wa shirin nan nata ba. Kwana 4 kenan da haihuwar Amina da Nasir ya mata huɗu ba da sunan mahaifiyata, wanda hakan ya faranta min sosai sosai, nake jin Amina a raina. Da Nasir ya ce za muna kiranta Minan. Nasir tun yana ɗare-ɗare da Umma, ganin babu abin da ya faru ya saka ya saki jikinsa yana gode wa Allah da ƙila Allah ya amsa masa addu'arsa, Hajara ta haƙura.
Sosai ya saki bakin aljihu aka fara shirye-shiryen suna, har da Safiya da Lami a cikin masu tsare-tsaren sunan.
Na'ima dai har lokacin hankalinta san bai kwanta ba, don tana ji a jikinta akwai abin da suke son yi mata. Gashi Nasir ya mata wahalar gani, da ya doso ɗakin Hajara za ta ce mai yake so, don jaraba ba zai iya ƙyale ta ba duk da ta haihu. Nasir bai taba kawo komai ba, don ko kaɗan bai yi sake da addu'a ba. Ana gobe suna da yamma, Safiya ta shigo ɗakina da kofi a hannunta. Cikin murmushi ta miƙo min tana, "Ga kununa, Umma ta ce ki sha saboda ki ƙara samun ruwan nono." Da sauri na karɓa ina mata godiya. A madadin ta fita sai ta samu waje ta zauna. Ni kuma ko kaɗan ban ji zuciyata ta kwanta da shan kunun ba, ni na san dole akwai wani abu a cikin kunun nan. Dan babu yanda maƙiyanka zai tashi dare ɗaya ya dawo masoyinka. "Ki sha mana," Safiya ta ce tana ƙara murmushi. Ni ma na mata murmushin ina ci gaba da juya kofin a hannuna, ba zan so magangancin nan ba. Ni na san Umma ba ta so na, ba yanda za ta yi ta bani abu na sha. "Ko baki yarda da Umma ba ne shi yasa ba za ki sha ba?" Safiya ta dan ce a tsawace. Wayyo Allah na, Nasir ka kawo min agaji, na yi ta cewa a raina. Ganin Safiya ta miƙe na saki kofin hannuna da gangan ya zube a ƙasa, ga mamaki na yana zubewa ya canza kala. Safiya kuwa ta ce, "Umma ta zubar wallahi." Hajara da Lami da ke bakin ƙofar da tun ɗazu suke leƙensa suka faɗo ɗakin. Hajara kuwa tsananin ɓacin rai da baƙin ciki yasa ta kasa ci gaba da pretending ɗin, ta shiga ɗakin ta nufi wajen Na'ima da ke ɗauke da Minal. Ta hau jibgarta, su Safiya na taya ta. Rike Minal kawai ne ina ihu. Umma kuwa ta yi ta zagina tana tsine min akan babu abin da bata min ba, amma dan taurin kai irin nawa ina ta ja da ita. Kare Minal kawai nake saboda kar dukan ya same ta. Umma kuwa ta zage da iya karfinta tana duka na, dan gani take shine kawai hanyar da zai rage mata abin da take ji a zuciyarta. Ba su san Nasir ya shigo ɗakin ba sai ji ne ya kira Umma cikin wani irin murya. Amma ina, Umma idanta ya rufe sai duka na take. Ido rufe ya karasa wajen da muke, jawo Umma da ƙarfi ya wankacalar da ita. Ya zara vest ɗin jeans ɗinsa ya haɗa Safiya da Lami ya fara dukansu. Ihu Umma kawai take yi tana kai wa Nasir duka akan ya cika mata ‘'ya'yanta, don duka Nasir ya zage iya ƙarfinsa yake musu ba na wasa ba. Ni kuwa jikina babu inda baya mun zugi, kamar fatata za ta zagonye, don Umma tana da farcina, haka ne yasa ta rinka jan fatata tana mun tsinina. Minar kuwa sai kuka take don ta matsu a jikina saboda gudun kar dukan ya same ta. Hajara kuwa ganin idan bata yi da gaske ba sai ya lahanta su Safiya yasa ta yi waje da gudu ta ɗauko wukar tsafinta ta faɗa ɗakin tare da nufar wajen Na'ima da bala'in saurinta. Don kashe Na'ima ne kawai zai saka ta ji sanyi a ranta, tunda saboda ita ake dukan mata 'ya'ya da ta san ba a taɓa musu irin dukan da Nasir ke musu ba. Ni kuwa ina ganin Umma ta yo kaina da gudu na yi wani irin tambul na haye tsakiyar gadon tare da kwalawa Nasir kira. Nasir kuwa da sauri ya yar da bulalar cikin zafin nama ya riko kafar Hajara da ƙarfi, don har ta hau kan gadon ita a dole sai ta cika wa Na'ima wuka. Ni kuwa ina ganin Nasir ya riƙe kafar ta na rungume Minal a kirjina ne waje da sauri, dan gwara na bar gidan nan na shiga duniya da na ci gaba da zama da Umma da ke farautar raina. Jikina sai rawa yake saboda tashin hankali. Nasir kuwa tsananin bacin rai da bangon da Hajara ta kai shi yana jawo kafar Hajaran ya ɗaga hannunsa sama kamar zai mare ta. Hajara kuwa cikin tsananin mamaki ta ce, "Ni mahaifiyarka zaka mara Nasir akan matarka? Ni zaka ɗaga hannu kamar zaka mare ni bayan dukan da kai wa yarana a gaban ido na duk akan matarka?" Cikin wani irin bacin rai da rufewar ido Nasir ya damƙo kafaɗin Hajara ya fara girgiza ta yana, "Ki kashe ni ki huta Umma, na gaji da abin da kike min, na gaji. Mai na yi miki a rayuwata da kika sako ni a gaba? Kika hana ni sukuni da zaman lafiya da iyalina. Ni kaɗai ne ɗanki, ki je ki samu Tijjani ki masa haka mana. Mai Na'ima ta tare miki, mai yake so da ita da yake neman ɗaukar ranta? Mai marainiyar yarinyar nan ta miki? Ba kya jin tsoron Allah ne Umma, ki haɗu ke da yaranki ku yi ta dukanta kamar kun samu jaka? Kar ki manta fa ita ma yar wani ce, inda iyayenta suka je Umma sai kin ji, kin san haƙƙin mutum kuwa Umma. Umma uwa da tausayi aka santa Umma, uwa ba ta cutar da ɗanta. A cikin ƴaƴanki ne kaɗai kika ware kike takawa yanda kike so. Ina iya ƙoƙari na dan daga na miki biyayya, ina gudun ɓacin ranki Umma. Mai kike so da ni? Duk abin da yake yi fa Allah na kallon ki Umma. Kin yi tsafin, kin yi asirin, babu abin da baki ba dan ki kashe Na'ima. Umma Allah bai baki nasara ba. Allah ne ya tsaya mata ba Umma, bayan wuyan da kika bata da cikin jikinta ta haihu da ɗanyen jego a jikinta. Yau kwana 6 da haihuwa Umma, sai ku haɗu da tsinannin yaran nan ku yi ta dukanta da jariri a hannunta Umma. Wani irin zuciya ne a ƙirjinki Umma? Na gaji, na gaji, ki ƙyale ni na yi rayuwa da iyalina cikin kwanciyar hankali.
Daga haka Nasir ya juya a fusace ya bar Hajara da ta daskare a tsaye saboda tsananin mamaki. Yana fita Safiya ta miƙe cikin kuka tana, "Wallahi sai na rama dukan da ya min, wallahi sai na rama." Ta yi ɗakin su da gudu ta ɗauko madubin da aka ba su da za suna ɗaukar fansar abin da aka musu. Wukar tsafin da ita ma take da shi ta ɗauko ta nuna madubin da shi. Take Nasir da ke wani irin huci hannunsa janye da Zahira da Nadiya ya bayyana. Ta ɗaga wukar sama don ta caka a ƙirjin Nasir. Hajara ta shigo a guje tare da hankaɗa ta. Tana, "Kina da hankali kuwa? Yayin naki zaki kashe? Ki bani wuƙa na, wallahi sai na rama dukan da ya min." Take Hajara ta tuno Suleiman yayinta da ta dage akan sai ta rama, wanda ramawar da ta yi sai da ta kai shi ga rasa ranta. Hajara waje ta samu ta zauna tana shirin. An gaya muku ƙaramin abu ake ɗauko madubin tsafi? Ko kun manta dokar ne? Daga yau kar wacce ta sake irin wannan gangancin. Nasir kuma ku barin da shi, ni na san matakin da zan ɗauka a kansa. Har ni ya riƙe wa kafaɗu yake jijjiga ni kamar ‘yarsa, har ni ya ɗaga hannu kamar zai mare ni. Har ni zai saka a gabana ya rinka faɗawa maganganu matsayina na mahaifiyarsa. Duk saboda wannan tsinanniyar yarinyar. Nasir bai san ya tsokano wa kansa tsuliyar dodo ba. Nasir bai san ya taka wuta ba, har a gaban ido na fifita matarsa a kaina da kanansa, har Nasir ya jijjiga ni ina mahaifiyarsa. Ta ya ma zan bari ku kashe Nasir yanzu da yake ma cikin jin daɗi? Ta ya ma zan bari ku kashe Nasir alhalin bai ga gawan Na'ima a kwance a gabansa ba? Ta yaya zan bari ku kashe Nasir alhalin bai fara ɗanɗanar gudarsa yana min irin biyayyar da nake so ba? Ta yaya zan bari ku kashe Nasir alhalin bai auri 'yar shugaba ta haifo mana sarauniya ba? Wani irin dariya Hajara ta ta miƙe da madubin Lami a hannunta ta ƙarasa gaban Safiya ta fuskar ta ya kumbure saboda duka. Ta sunkuya ta ɗauki madubinta ita ma ta juya musu baya tana, "Nasir zai dawo da kafar sai ya same ni, zan girgiza shi tamkar yadda ya girgiza ni, yanzu zan watsa masa farin cikinsa kamar yadda ya watsa nawa. Tun lokacin da na saka ya saki Na'ima yaƙi, zan kashe Na'ima da hannuna ya kuma ga gawanta a gabansa, na ga yadda zai yi. Bana son ku yi min hauka, shi yasa na karɓa madubin ku, zan dawo muku da shi amma ba yanzu ba. Ku tashi ku ɗora ruwa ku gasa jikinku, an jima za mu rama dukan a jikin Na'ima yar gwal da baya so a taɓa." Daga haka ta fice daga ɗakin. Nasir ko yana barin ɗakin, hannun Zahira da na Nadiya ya riƙe ya buɗe motar sai ya saka su a ciki. Ya san Na'ima guduwa ta yi, amma sanin halin tsoronta ya san ba za ta yi nisa ba. Ransa a bala'in ɓace yake, yana sake sake a ransa da irin mahaifiyar da Allah ya bashi. Ya zama dole ya yi wa tafkar hanci, ya gaji haka nan. Da yake hanya ɗaya ce daga layinsa har titi, haka ne yasa rinka tuka motar a hankali yana ɗan addu'o'i ko zai samu natsuwa, har ya bar layin bai ga Na'ima ba. A haka ya ci gaba da tafiya yana ta waige-waigen ko zai ganta, amma ga mamakinsa bai ganta ba. A nan hankalinsa ya tashi ya fara ƙoƙarin juyawa ya koma kafin ya hango ta ta yanki wani lungu tana ta zabga sauri, Minal saba a kafadarta. Ko kaɗan mota ba zai iya shiga lungun ba, haka ne yasa ya sauka daga motar ya rufe ya bi bayanta da sauri. Tun kan ya cin mata ya rinka kwala mata kira, amma ta ki juyowa sai zabga sauri take tana kuka. Gudu ya saka ya sha gabanta yana, "Wai ina zaki je ne kike zabga sauri?" "Nasir, wallahi tallahi ba zan koma gidan nan ba. Da na koma gidan nan gwara na samu bola na mana shimfiɗa ni da Minal. Nasir, ba zan koma Umma ta kashe ni ba. Na gaji Nasir, wallahi na gaji. Har tsawon wani lokaci zan riƙa tsallaka rijiya da baya? Wallahi wata rana za ta samu nasarar kashe ni. Ka yi haƙuri, ba zan koma ba. Ka je ka kular min da Zahira da Nadiya, wallahi ba zan koma ba." Kuka take sosai kamar za ta shiɗe, ga rigarta ta ɓaci saboda mararta da ke murɗa mata. Nasir hannu ya sa zai kamo hannunta. Idan sa jawur saboda ɓacin rai, shi kaɗai ya san mai yake ji da ba shi da dauriya, wallahi ba abin da zai saka ya yanke jiki ya faɗi. Na'ima baya ta ja da sauri da ta ga zai riƙe mata hannu, cikin ihun kuka ta ce ya ƙyale ta, ita ba za ta koma ba. Nasir zuwa lokacin ransa ya ƙara ɓaci, da ƙarfin tsiya ya riƙe hannunta, ita kuwa ta saki ihu tana, "Wallahi ba zan koma ba Nasir. Wallahi ba zan koma ba, ka cika min hannu na shiga duniya, wallahi ba zan koma ba. Ina komawa Umma sai ta kashe ni, kaga fuskata, kaga yadda ta yi ya kwashe ni a jikina, dan Allah ka ƙyale ni, kar ka kai ni gidan nan ta kashe ni." To sai hankalin Na'ima ya tashi, tana kuka tana turjewa. Nasir ko ya daka mata wani irin tsawa da ya saka ta nutsuwa lokaci guda, ta ji tsoronsa ya shige ta. Lokaci guda, don tunda take ba ta taɓa ganin ɓacin ransa haka ba. Da wani zan ji Na'ima, da zafin da Umma ta haɗa min ko da wanda yake shirin haɗa min yanzu?
Ranki a hannun Allah yake, bata isa ta kashe ki ba, sai dai idan lokacin ki yayi. Ki wuce mu tafi, na bar su Zahira a mota. Da sauri na gaba, jikina na rawa dan sosai na ji tsoron irin tsawar da Nasir ya daka min. A haka ne gaba muka fita daga lungun har muka isa mota ya buɗe min na shiga. Tsoron sa yasa ban ƙara iya magana ba sai kuka da nake ƙasa ƙasa. Zahira da Nadiya ganin ina kuka yasa su ma suka hau kukan. Nasir bai ce komai ba, ya tada motar muka fara tafiya, idan sa ya kada yayi jajir. Jijiyoyin kansa duk sun yi rudu-rudu. Ji nake kamar na buɗe murfin motar na fita daga cikin motar na gudu. Ni dai na san yau suna na gawa matsawar na taka kafata a gidan nan. Ban ɗago kaina ba sai da na ji ya tsayar da motar cikin faɗuwar gaba na ɗago. Ban san riƙe numfashi na yi ba sai da na ga ba gida muka koma ba, a wani katon gida muka tsaya gaban gidan na ɗauke da katon masallaci. Nasir bai ce min komai ba, ya buɗe motar ya fita, sai da ya ɗan kwashi mintuna ya dawo ya buɗe min ƙofa na fito ina kalle kallon wajen. Ya buɗe bayan motar ya sauko da su Zahira, yana rufe motar yayi gaba da su Zahira, na rinka bin sa a baya. Ina tunanin ina ne nan ya kawo mu. A harabar masallacin na ga ya tsaya a wajen wani da ya sha fararen kaya, gemun sa yayi ƙasa sosai, hannunsa ɗauke da carbi, fuskar tana tabbatar da annuri. A gabansa na ga ya tsugunna, ni ma na yi saurin tsugunnawa da Minal a jikina na fara gaishe shi. Cikin fara'a Malam Musubahu ya amsa mata gaisuwar, tausayin da Imaya bala'in rufe shi. Ganin kankantar shekarunta amma su Hajara suka sako ta a gaba. Daga zuwan Nasir ya karanta masa komai in brief, inda ya ce masa kansa ne ya kulle shi yasa yayi nan da su. Haka ne yasa Malam Musubahu ya ce yayi tunani mai kyau da ba su koma gidan ba. Ni dai sun koyar da kaina na yi, ban ƙara ɗagowa ba saboda yanda na ga kwarjinin mutumin ya cika wajen. Sunana da ya kira ya sa na ɗago, ya miƙo min hannu na miƙa masa Minal. Ban ma san hawaye nake ba sai da ya ce, "Ki goge fuskar ki kinji, insha Allah wata rana sai labari. Babu abin da baya wucewa. Allah ya ƙara kare ki da karewarsa. Allah yana sane da ke, ki ci gaba da gaya masa rayuwa sai da jarabawa. Ke kuma taki jarabtar kenan, idan kika yi haƙuri insha Allah wata rana sai labari. Kin ji ko? Allah ya miki albarka ya raya miki zuri'arki." Amin na ce, hawaye na ta zubo min ina jin kalmar Allah ya miki albarkar da ya ce min da ya sanyaya min zuciya, dan rabon da ji kalmar tun iyayena na raye. Sosai na ji daɗin addu'o'in da ya min. Sallamar wata da na ji a kaina ya sa na ɗago da kaina, babbar mace ce za ta yi sa umma ko ta girme ta. Sanye da hijabi har ƙasa ta rusuna tana gani malam. Shi ko ya nuna mu yana ta shiga da mu ciki, ya miƙa mata Minal ta amshe ta tana bismillah. Na miƙe na riƙe hannun su Zahira, na ɗan sace kallon Nasir da ya sunkuyar da kansa ya ƙurawa waje ɗaya ido, wani irin tausayinsa ne ya rufe ni. A haka na yi ta kallonsa ko zan samu ya ɗago, amma har muka bar harabar masallacin bai ɗago ba. A wani katon ɗaki ta kai mu, ni ko na fara ƙoƙarin tsugunnawa na gaishe ta, ta yi saurin taro ni ta zaunar da ni akan gadon ɗakin. Ta kwantar da Minal a gefe na, ta zaunar da su Zahira a tsakiyar kafet. Naga ta kawo kular abincin ta zuba musu, ni kuwa sai godiya nake mata ina jin wani irin ni'ima da ke ratsa ni. Iskar ma da nake shaka daban yake da na gidana, take na fara jin wani bacci bacci. Fita ta yi daga ɗakin bayan 'yan mintuna ta dawo da ruwan zafi a bokiti, ta shige ban ɗaki. Ta dawo ta ɗauko min zani ta ce na ɗaura na shiga wanka. Kamar kuwa ta san ina buƙatar wankan don ban samu na yi ba saboda tsoron barin Minal ita kaɗai a ɗaki. Da sauri na miƙe ina mata godiya na karɓi zanin na shiga ban ɗakin don ina jin kunyar cire kaya a gabanta. Ko ina Nasir ya samo mutane masu karamci haka oho. Ya san duk tsawon lokacin nan akwai mutane irin haka shine bai kawo ni ba ko wanke-wanke na rinka musu in dai za su riƙe ni a wajen su. Sosai na gasa kaina da ruwan zafi ina jin daɗin jikina. Yaushe rabon da na ji ni a saki haka har na manta. Ina ma Nasir ya bar ni a gidan nan da 'ya'yana, ina ma mutanen nan su zama iyayena su riƙe ni a wajen su, da na ji daɗi. Duk inda Umma ta yakushe ni na gaggasa don kamar ba yakushe ba saboda zafin da nake ji. Gashi jikina yayi ruɗu-ruɗu abinka da fara, a haka na fito da ɗaurin ƙirji. Su Zahira ma har an gama musu wanka an canza musu kayan jikinsu an kwantar da su. Sosai na ji daɗin yadda matar ta yi mana, da alama ita ce matar malamin. A gefen gadon ma an ijiye min kayan da zan saka da auduga. Godiya na rinka mata sosai har sai da ta nuna ɓacin ranta. Ina gama saka kaya ta turo min flax ɗin tuwon masara da miyar yauƙi ya ji namomi. Yaushe rabon da na samu irin wannan abincin? Gefe kuma ga shayi mai zafi. Tana gama shirya Minal ta ijiye ta a gefe na ta bata saboda na sake na ci abinci. Ban yi falako ba na ci na ƙoshi, maganin da ta bani na ciwon jiki na sha ina kwanciya bacci mai nauyin gaske ya awon gaba da ni. Nasir kuwa yana ganin su Na'ima sun shige gida ya fara kukan bakin ciki dan sosai yake Ya ji kirjinsa ya cinkushe. Idan ba kukan yayi ba, ba zai ji sauƙin abin da yake ji ba. Malam Musbahu kuwa bai hana shi ba, sai da ya gama dan kansa ya fara bashi baki yana masa nasiha da yarda da kaddara da haƙuri. Nasir ɗagowa yana, "Malam, na gaji, ina so na gudu da iyalina ko zan samu kwanciyar hankali. Haka ne yasa na zo wajenka ka bani shawara, wani gari zan koma." Malam Musbahu murmushi yana, "Ko da baka zo ba da maganar ba, shawarar da nake ta so na baka kenan, ka koma garin Kano da zama ba tare da mahaifiyarka ta sani ba, kar wani abu ya ƙara maida ka gidan nan. Saboda kai ma ka san ba za su barka haka ba, haka ma matarka. Akwai ƙanina a garin Kano, yana zaune a Goron Dutse, zan baka adres ɗinsa, ka je ka same shi ya nema maka gidan haya ka fara kama muku kafin komai ya lafa." Malam, idan ma na samu gidan siyarwa zan siya, saboda ina da kuɗin siyan. Akwai gidana a Jos da na siyar, wannan kuma zan bar wa mahaifiyata ta zauna da 'ya'yanta, zan kuma aika mata saƙon kuɗi idan ta huce an kwana 2 zan dawo. Haka kuwa aka yi. Washe gari da sassafe Nasir ya ɗau hanyar Kano. Cikin sati ɗaya ya samu katon gida ya siya, ya zuba komai da za su buƙata a gidan. A unguwarsu kanin Malam Musubahu ya samu gidan, shi ma kanin Malam Musubahu malami ne mai mutunci da dattako, Malam Haruna. Sai da Nasir ya gama komai ya koma Kalaba don ya ɗauko su Na'ima. Na'ima a bakin matar malam da nake cewa mama, na ji ashe Nasir tafiya ya haka kawai na ji babu daɗi da Nasir bai neme ni ba, ballantana ya gaya min. Ban sani ba ko fashi yake da ni saboda ɗan turjewar da na masa akan ba zan koma gidan Umma ba. Sosai na ji daɗin sati ɗayan da na yi a gidan mama, tunanin halin da Nasir yake ciki ne kawai ya rage min jin daɗin. Har wani ɗan kibar kwanciyar hankali na yi. ‘Ya'yana su ma sun samu gida, sai wata yawarsu suke suna wasa. Sosai nake addu'ar Allah ya sa mu dawwama a wannan gidan, dan babu yanda zan sake komawa gidan Umma na sha yunƙurin sanar da mama halin da nake ciki, ko da shawara ne ta bani sai na ji na kasa mata magana. Sai na ga kamar ban kyauta wa Nasir ba idan na faɗa wa wani halin mahaifiyarsa. Da magariba ina zaune a ɗaki ina shayar da Minal, na ji sallamar Nasir a bakin ƙofa. Da sauri na ɗago na zuba masa ido. So Zahira kuwa suka tafi da gudu suka rungume shi. Sosai na ga yara mai yayi baki, sai tausayinsa ya rufe ni. Sai da ya gama ɗaɗɗaga su ya nufo wajen da muke, sunkuya ya ɗauki Minal ya ɗan sace kallo na. Sai na ji duk ba daɗi, kamar kunyata yake ji. Ya biya canza kamar ba shi ba. Gaishe shi ne ya amsa, ya zauna akan side ruwa jikin gadon. Ni ko na miƙe na fita waje don na ɗauko masa ruwa. Ina fita an ci karo da mama da farantin ruwa har da lemun kwalba da kofi. Godiya na mata, na koma ciki na zuba masa ruwan, ya karɓa ya sha. Ni ko na ce masa ya hanya, ya ce alhamdulillah. Daga nan ya ce min gobe ku shirya da wuri, za mu ɗauki hanyar Kano. Kamar na tashi na daka tsalle haka na ji saboda tsananin murna. A mantuna ko na Umma za mu koma Kano ya sa na ce Kano za mu koma da zama, su Umma fa? Ambatar su Umma da na yi sa ya miƙe da sauri yana, a nan za su zauna, iya mu za mu tafi. Gwara mu nisance ta kafin Allah ya warware mana komai. Allah ya sa hakan shi ya fi alheri. Amin kawai ya ce ya ijiye Manal yana, bari na je wajen malam, ba mu gaisa ba ma na shigo. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba inda za mu tashi babi na 8.